Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake da saduwa da ku a cikin wannan littafi namu mai albarka, wato Ruwan Jira.
Kallonsa na rinƙa yi da yanayin na rashin fahimta. So nake na tambaye shi abin da yake son cewa, amma bakina ya yi min nauyi, sai hawaye da suke ƙoƙarin zubo min. Ina motsa bakin a hankali, miƙe ya matso sosai inda wani ba zai ji me yake ce min ba. "Kina so ki kare kanki ne akan laifin ki zo? Kada ki damu, ke ɗin ƙaddara ta ce. Ba zan iya ɗaukar mataki a kanki yanzu ba, amma na roƙe ki da girman Allah kada ki ƙara zubar min da ciki. Idan ba kya so, kada ki bari ya shiga. Idan ko ya shiga, to ki yi haƙuri ki haife min abuna. Kin san irin ɗacin da na ji lokacin da aka yo pushing baby na da ke cikin ki? Yaro na har ya fara girma, an fara saukin shi halitta. Zuhur, kika kashe min shi saboda ƙiyayya. Don Allah, me na yi miki, Zuhur? Me na yi miki? Ki so ni." Ya ƙarshe magana yana durƙushewa a gabana. Jikina ya ɗauki rana, ya saurin riƙe shi, na fashe da kukan da ya janyo hankalin Hajjamadu da ke shirya mana kayanmu. To ya kam ce, "Me kuma ya faru, Fatima?" Cikin kwana ce, "Hajiya, zargi na yake wai ni na zubar mashi da ciki. Wallahi ba ni ba ce, ni ma ban san ya aka yi ba." Rufe baki ya ce, "Cool down please, tashi mu tafi gida. Sakaci na ne ya ja hakan ai." Cikin sanyin jiki na miƙe muka fita, ya sa ni a mota, Hajjamandu ta shiga, muka fara sauke ta a gida. Ya ya yi mata godiya sosai, sannan muka wuce gidanmu. Komai a gyara tsaf yaya, akwai tsafta, ko ina kamshi ke tashi. Ya kama hannuna muka shiga ciki, ya kwantar da ni tare da fita, ya haɗo min shayi mai kauri ya rinka bani, ina shan sa kamar magani, har dai na sha rabin kwaf ɗin. Ya ajiye, ya dube ni sosai, ya kaɗa kai tare da fita daga ɗakin. Tsayin lokaci na ga bai dawo ba. Jikina ya bani wani abu na faruwa. Na miƙe jikin kasala na fita, na tsaya turu cikin faɗuwar gaba. Yaya ne zaune ƙasa dirshan kan tiles, ya haɗa kai da gwiwa yana kuka kamar ƙaramin yaro. Gaba na ci gaba da faɗuwa, na ƙarasa da sauri, cikin rawar murya na ce, "Wallahi tallahi yaya, ba ni na zubar da shi ba." Ɗagwaye ya kalle ni ya ce, "To waye?" Yana magana yana janyo ni jikinsa, yana shashshaƙe, yana shashsheƙa. Ni ma cikin kuka na yi mashi bayanin komai da duk abin da ya ringa faruwa da lokacin da ina da cikin. Nan da nan na ga tsoro ya bayyana a fuskar, ya ce, "Me yasa baki faɗa min tun farko ba?" Ƙasa ne da kaina ina wasa da yatsun hannuna kafarsa, na ce, "Yau ɗin ma ban san zan iya faɗa maka ba yaya. Idan na yi ƙoƙarin faɗi kasawa nake. Don Allah kai kai wani abu. Ina jin kamar raba ni ake sanye da kai yaya. Kada ka bari su raba mu, kaji?" Ɗagoni ya ce, "Su waye?" Na yi shiru domin ban san me zan ce mashi ba. Ni dai hakan da na faɗa shine abin da nake ji a zuciyata. To ganin ba zan yi magana ba ya sa shi miƙewa, ina jikin shi ya ɗauko min mayafi na muka fita. Ba mu tsaya ko ina ba sai gidan wani malamin shi. Muka shiga, yi mashi bayani. Malamin ya dube ni sannan ya ce, "Matar ka Nuruddin bata da mutanen ɓoye, sai dai da ɗaɗɗan sihiri da ke jikinta, kuma har yanzu ba a ƙyale ta ba. Sannan ba mutum ɗaya ke yi ba, mutane uku ne, mata biyu mace ɗaya, kuma duk ita suke yi wa domin raunin ya fi a gurinta. Ba ta damu da addu'o'i ba saboda shekarunta ne daidai da hakan. Kai ma fa ba ƙyale ka aka yi ba, ana jefo maka naka tasiri ne baya yi. Kuma duk burin mutum uku ne su raba ku. Tabbas za ku rabu domin rabuwar ta fi alkhairi a wannan lokacin, amma ban san lokacin ta ba." Wani gumi ne yake keto wa yaya Nur, tuni ya shiga wani yanayi. Na dubi, ya dubi Malam Asir ya ce, "A'a malam, ni fa ba wannan na tambaye ka ba, wannan gaibu ne. Don Allah ka daina faɗa, ba ma zai faru ba. Ka taimake mu da addu'a kawai." Murmushi Malam Asir yayi ya ce, "Nuruddin, dole ne hakan za ta faru. Zaka ce na faɗa maka. Kai dai ka zama jarumi wajen karɓar ƙaddara. Shi Allah ya fi mu sanin dalilin da yasa yake gindaya abubuwa da rai bai so cikin rayuwarmu." Miƙewa ya yi ya kamo hannuna, sai jiri ya ɗebe shi ya yi baya. Na yi saurin taro shi muka faɗi tare. Ya ɗago ya kalle ni, zuciyarsa na bugawa da ƙarfi, ya ce, "In dai da ƙaddarar rabuwar mu tsakanina da ke Zuhura, Allah ya kashe ni kafin lokacin." Jikina ya sanyi, son mijina yana ƙara ratsa zuciyata. Na kama hannunsa muka miƙe. Ya dubi Malam Asir ya ce, "Na gode malam, sai na dawo."
Yana faɗin haka ya ja hannuna muka fita, muka nufi gida. Yinin ranar nan mun yi shi ne cikin wani yanayi na damuwa, musamman yaya da ya kasa ko cin abinci. Jikinsa ya ɗauki zafi. Da na tambaye shi me yake damunsa, sai ya ce min, "Da na san abin da zan je na jiyo kenan Zuhura, da ban je gurin Malam Asir ba. Wallahi matsalar ki ta kai ni, ba wai son jiyo wata matsala ba. Me ya sa Malam ya faɗa min wannan abin da yake neman raba ni da numfashi na?" Dafa ƙirjinsa na yi ina aro nutsuwa ina sanya wa kaina. Na kwantar da kaina a ƙirjinsa na ce, "Ka yi imani da abin da ya ci kenan yaya." Yadda na yi tambayar ya sa shi kallo na na ƙarin ƙarfin halin cewa babu wani bawa da ya san gaibu cikin rayuwarsa balle rayuwar wani yaya. Wannan lamari na Khaliqul Mulku man tasha'u Zul Jalal wal Ikram ne. Saboda haka ka manta da komai, mu ci gaba da rayuwarmu cikin lamuncewarsa. Kada mu sa maganar wani abun halitta a ranmu ta hana mana farin ciki. Shiru na ina kallonsa yana share hawaye da hannunsa. Na sunkuya daidai idonsa, na ɗora harshena na fara lashe masa hawayensa tare da dafe kansa. Ya limshe idonsa, hakan ya bani damar haɗe bakina da nasa cikin wani salo na rarrashi da ban san na iya ba. Sai ranar na kamo harshensa ina tsotsa, duk na kashe masa jiki, na saukar masa da kasala. A hankali ya ja numfashi, ni kuma na janye bakina a nasa na ce, "Ka san wani abu yayana?" Buɗe limsassun idanunsa ya yi da har sun canza yanayi. Na yi murmushi tare da kai bakina daidai kunnensa na ce, "I really love you." Ban ƙarasa ba wani ihu ya rukunkume ni tsam a jikinsa. Ya tashi yana juyawa da ni yana dariya, ni ma ina yi ina rufe fuskata. Ya ce, "Na gode Allah mai Zuhur, na gode miki. Wannan ranar na daɗe ina jira, gashi ta zo. Wayyo Allah daɗi! Zuhur, da gaske kina so na? Za ki bani farin ciki?" Ɗagansa kai na yi, ya sauke ni tare da haihuwa jikina ya ce, "Me ya tukwicin wannan kyakkyawan albishir na yake mai Zuhur? Faɗa min me yake so." Shiru na ina lalube sa. Ya janye da sauri ya riƙe hannuna yana dariya ya ce, "Kina so ne? Ni fa sabon baby nake burin baki." Rufe ido na na yi ina dariya, shi ma dariya yayi. Ya sunkuyo daidai fuska ta ce, "Zaki yi kyau da tuƙa mota matata, ke ba doguwa ba, ke ba gajera ba. Tukwicin wannan kyakkyawan albishir din na ƙauna shine alƙawarin mota mai tsada ƙirar matan manya. Ban ce yau ba, amma na yi alkawari ko ba daɗe ko ba jima, in dai muna raye zan cika shi. Idan ma bana raye zan rubuta a rubuce, ko iyakar dukiyata kenan a fara siya miki mota wacce ake yayi a lokaci before a raba gado na." Jin yana ambaton mutuwa sai na sanya mashi kuka, nan take kiɗime ya shiga rarrashi. Na ce, "To ni dai ka daina zancen mutuwa, in ba haka ba na ce na ma fasa son ka." Sai yayi dariya da ta sanya dimple ɗinsa lotsawa. Na shagala da kallon kyakkyawan mijina, shi kuma ya sanya hannunsa ya fito da breast ɗina da ya ƙara wata irin cika. Ban san me ya kawo hakan ba, ko dan ya shirya baby ya sha shi ne, Allah bai yi ba, oho. Ina jin shi kuma ina ji a jikina ya kama nipples ɗina yana sosa min kansu. Wani daɗi na ratsa ni. Yana ɗagowa yana kallo na, kunyarsa ta saukar min. Na lumshe idona tare da riƙe hannunsa ina ajiyar zuciya. Hakan ya bashi damar sanya bakinsa ya cafki ɗaya. Na ja numfashi da ƙarfi tare da dafa kansa. Wani tsotsa yake wani nipples ɗina da ya rikita min lissafi. Na ƙanƙame shi ina kiran sunan shi, ya ɗago a hankali muka haɗa ido. Ya yi min murmushi tare da sake mayar da kanshi wa breast ɗina. Na tallafa kansa ina shafa kwantaccen sumar shi ta Fulanin asali. Mun daɗe haka kafin ya miƙe ya zare singlet ɗin jikinsa ya kwanta tare da ɗago ni ya sanya min nipples ɗin shi a bakina. Ban ɓata lokaci ba wajen kamawa, na rinƙa shan su kamar ina shan daga jikin Umma. Ina jin yaya har shiɗewa yake yi saboda daɗi. A hankali cikin shammata na zara belt ɗin shi, na zuge zip ɗin wandon, na fito da dick ɗin shi ina kallon ta a dabarance. Cleck ɗin kan banarsa yana burge ni kamar an auna, babu ta inda ya karkace. A natse na rinka zagaye shi ta yanda nake burin ya samu nutsuwa sosai, tunda na san ba samun damar shiga ta zai yi ba, kuma na san matsalarsa idan na yi sake ban yi release ba.
Sai ya ci kuɗi saboda ciwon cikinsa mai azabtarwa. Ranar mun yi wa juna bazata, duk wata hikima tawa sai da na ƙare ta kafin na samo pointer na yaya ya yi release a bakina. Jikin shi yana wata irin rawa, na janye a hankali, na guntse sperm ɗin, na matsa, na kama bakin shi kamar abun arziki, na juyen shi. Miƙewa yi da sauri ya mayar da ni ƙasa, ina dariya shi ma yana ya sake juya min sperm ɗin, ya hana ni motsa sai da na haɗiye sannan ya daƙa ni cak. Yana dariya ce, "Yarinyar nan kin raina ni, ko dan kin ga kina sa ni kuka da iya shegen ki." Rufe mashi baki na ya ce, "Ai na daina." Ya yi kissing wuya na ya ce, "Zan fi kowa son haka." Da haka muka shiga, ya dage min sai da na yi mashi wanka, ya dage min sai da na yi mashi wanka, sannan muka dawo shirya cikin wani yadi blue da ya karɓi only skin ɗin shi, chocolate color. Na zuba mashi ido a hankali na ce, "Barakallahu ahsanu khaliqin, mijina ya fi duk mazan duniya komai, Allah ya ba shi haƙuri, tawakkali." Ji na ya ɗora bakin shi a saman nawa ya tsotsa sosai, ce kuma ya bani kyakkyawar mata duk da dai na fi ta kyau. Murmushi ne ya ce, "Ai ni dama ban taɓa pretending ɗin ni kyakkyawa ba ce." Kai, masha Allah. Ranar da kwanakin da suka biyo bayanta duk masu daɗi ne, amma fa kar ki ce komai ya zama normal, a'a, kawai dai so da ƙaunar yaya da ya huda zuciyata shine yake danne tasirin abubuwa, saboda har yanzu ina jin zafin ran nan da jin gidana ya ɗaukar min zafi idan yaya Nur bayana. Cikin watanni 3 da suka biyo baya ina shan tarairaya da ƙauna gurin yaya. Tun da ya fahimci matsalata ya ɗage min da addu'a, muka manta da maganar Malam Asir, muka ci gaba da soyayyar mu. Muna burge kuwa, amma banda Asma'u da na takanta burki saboda shishige wa mijina da na lura tana son yi a cikin waɗannan watannin. Farin cikin namu a shekarar mu ta ɗaya cif da aure, ya yi sakarwa kowace mace a duniya fuska, ciki har da Asma'u da ta saci nombar sa a wayata lokacin na yi rashin lafiyar nan take turo masa da saƙon soyayya. Bana manta wata rana da ta zo ma ranar juyawar sabuwar matsala a gidanmu, na tashi da zazzaɓi mai zafi. Tun dare na lura da yaya baya cikin walwala, da safe kuma nima na tashi da zazzaɓi, ya sani na shirya muka je asibiti. Duban farko aka gano shigar sabon ciki gare ni. Allah sarki ya sai na ga ya ware annurin shi ya dawo, yayi ta nan da ni yana addu'a Allah ya bar mashi cikinsa. Ni kam kamar famin tsohon miki kawai sai na ji bana farin ciki da samuwar ciki. Da ƙyar na iya control mind ɗina, na taya shi murnar zahiri muka tafi gida. Kin san me ya faru, Subi? Muna zuwa gida muka tarar da Asma'u a gate tana jiran mu. Abin mamaki, maimakon haɗe fuskar da yayin Nur yake yi ya ringa jin tsaki idan ya ganta, sai na ga ya dubi inda take, ya murmushi ya kalle ya ce, "Ga mutum ne yake can ta zo taya ki hira." Mamaki ya cika ni, amma da ke da ƙuruciya sai na yi tunanin murnar cikin ce ta hana shi damuwa da Asma'u. Na buɗe mota na fita, shi ma ya fito yana ta zuba murmushi. Ta kuwa yi saurin cewa, "Nur, barka da asuba." Sai kuwa ya ƙara washe baki ce, "A'a, Malama Asma, an fito? Dama yanzu nake son na kira ki na ce ki zo ki taya mai zuwar zama, bata da lafiya." Sai kuwa na kalle sa da sauri, zuciyata ta buga da ƙarfi, na ce, "Kira kuma?" Kafin na yi magana sai na ji ya ce, "Ki kula min da ita sosai, bari na je ofis na dawo." Yana faɗin haka ya juya ya shiga mota. Ko bye bye ɗin da nake samu ban samu ba, ni dai na bi shi da kallo. Mamaki haka na bi Asma'u muka shiga gidan, fuskar ta babu walwala, zuciyata a cunkushe. Ina so na yi tunanin wani abu amma na kasa. Damuwa ta zame min biyu, damuwar cikin jikina da kuma ta maganar mijina. Ita kuwa makira sai rawar kafa take tana min sannu, ta rakito wannan ta ɗauko min wannan, tana ta bugun ciki na. Nan da nan sai na ware, musamman da yaya ya kira ni ya duba ni. Tuni sai na watsar da tunanin komai na kama harkokina. Sai gab da yaya zai dawo sannan Asma'u ta tafi, ni kuma na yi wanka na shirya. Lokacin da ya dawo muka zube a falo yana ta lele na har dare sannan muka kwanta. Sai ma mun yi nisa a harkoki na ji wayar shi ta yi ƙara, kamar ba zai kula ba har ta yi ta yanke. Wani kiran ya shigo, shi ma bai ɗaga ba sai da text ya shigo sannan ya janye ya ɗauko ya duba. Sai na yayi murmushi kawai ya kashe wayar.
Wayar ya ci gaba da sha'anin shi. Bayan komai ya lafa muka yi wanka, abinka da mai ƙaramin ciki. Na yi addu'a, don zuwa lokacin na tsaya sosai da addu'o'in da Hajiya Mandu ta bani, kuma ina ganin nasara. Ina kwanciya bacci ya ɗauke ni, ashe yaya waya ya ɗauka ya fita falo. Can wajen ƙarfe 2 na farka, na lalubi ban ji shi ba. Na yi miƙa tare da miƙewa, na shiga bedroom na yi fitsari, na fito na nufi falo, sai na gan shi kwance ya kafa waya ido, sai murmushi yake yi. Na matsa na zauna gefen shi, sai na ga yayi wani firgigit irin na mara gaskiya. Ya kashe wayar ya juya da ni ce, "Me ya tashe ki?" Hamma na yi, na ce, "Bayan ka fita ka bar ni ni kaɗai." Numfashi sauke ya ce, "Tashi mu je mu kwanta." Babu musu na miƙe na bi shi muka koma muka kwanta. Washe gari na tashi da azababben zazzaɓi da amai, muna ta fama, sai ga Asma'u nan. Yanda suka gaisa da Yaya Nuru ya sake bani mamaki, da raha da komai ya sake cewa da ita ta kula da ni, zai je ya ba da excuse ya dawo. Ta amsa, ni ko ina jin jiki ban ce komai ba. Ai ko bai jima ba ya dawo. Maimakon ta tashi ta tafi, sai ta zauna yana kula da ni, hankalinta na kan duk wani motsinsa, tana jin sa da surutu. Shi da ba mai magana ba, amma sai na ga yana biye mata. Take jikina ya fara bani wani abu, na miƙe na nufi ɗaki, sai yaya ya riƙo ni ya ce min, "Ina zaki?" Na kuwa tsuke fuska na ce, "Asma, ki je gida don Allah, sai da safe." Ba sai na ga yaya ya zaro ido ya ce, "Haba mai zuru, wannan ce irin rayuwa ce? Taimakon ki fa take yanzu, ba don tana taimaka min ba da ya zan yi da ke?" A kufula na ce ban son taimakon ko kuma kar ma ta ƙara zuwa gidana. Wannan ai iskanci ne, wata iska ta zo tana shishige maka kana wani sakin baki saboda rashin sanin ciwon kai. Har lokacin da sauran kimata sai ya yi ƙasa da kanshi ya ce, "Allah ya baki haƙuri." Ya miƙe ya shige ciki. A fannin yaya bani da mutunci saboda son sa nake yi da gaske kuma kishin sa nake yi. Hakan ya bani ƙwarin gwiwa. Kallon cikin idon Asma'u na ce, "Don Allah kada ki ƙara zuwa gidana. Na lura ba don ni kike zuwa ba, don mijina kike zuwa. Asma'u, babu dole wannan mutuncin. Ina son mijina kuma ya fi min kowa da komai. Zan iya keta haddin duk wanda ya shiga gonar mijina." Wani murmushi Asma'u ta yi, ta kalle ni sama da ƙasa ta ce, "Ha ha, Zura kenan. Wake da kin ɗauka saboda ke nake jewa a gidanki? Lallai kin daɗe kina yaudarar kanki, domin kuwa ni tun kafin ki zo nake harin mijinki. Bari ma ki ji wani abu, ke kanki da na san ƙaddarar ya koma Naija ya auro ki ce za ta mayar da shi, wallahi da ba zai koma ba. Amma na baki assignment, ya ce min cikin ki wata 2 da sati 2. Zuru, ban son motsin kowace mace a kusa da mijina. Shi kan shi cikin nan na yi baƙin cikin ƙara shigarsa. Kar fa hakan ya dame ki don kin ji na ce ban son motsin kowace mace a jikin Mai Nuruddin. Zan iya barin ki idan baki zaƙe ba." Masu sauraro, wannan da malmalushin ɗin cakwakiyan ƙatuwa ce. Saboda haka ina ta jawo hankalinku ku tare mu a kashi na gaba, wato kashi na 8, don jin ya cakwakiyar za ta kasance, kuma wannan furucin da Asma'u ta yi ma Fatima me yake nufi, don tabbas na ga akwai sarƙaƙiya. Har kullum dai 'yar almajir nan ce taku. Ina mai barar addu'a a gare ku, don Allah ku yi mana addu'a, Allah ya biya min muradina, Allah ya bani abin da nake nema, albarkar shugaba jagaba mafaka mara tamka, sallallahu alaihi wasallam. Na bar ku lafiya, sai mun haɗu a kai.